Yaya kake kallon tseren lashe gasar Premier League tsakaninka da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Arsenal? Tambayar da ɗan jarida yayi wa koci Pep Guardiola kenan. Guardiola ya ce, "Ina mai tabbatar muku ban yi magana da 'yan wasa na koda da daƙiƙa ɗaya ba game da hakan." Ya ƙara da cewa, "Ban yi magana game da matsayinmu ba. Abin da kawai ya fi damuna shine wasanmu na gaba yaya zai kasance," in ji koci Pep Guardiola. Wani labari ya bayyana cewa ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid ta yi farin ciki da halayen ɗan wasa Dominic Szoboszlai da kuma yadda ɗan wasan yake mu'amala da 'yan wasan ƙungiyar ta irin su Jude Bellingham, Vinicius Jr da Kylian Mbappe. An bayyana cewa tauraron ɗan wasan na Liverpool ya ƙi amincewa da tayin sabunta kwantiraginsa bayan da ɗan wasan ya nemi ƙarin albashi na fan 350,000 a kowane mako. Liverpool har yanzu bata mayar da martani akan buƙatarsa ba, yayin da ɗan wasa Dominic Szoboszlai yake da kwantiragi a ƙungiyar ta Liverpool har zuwa Yunin shekarar 2028. An bayyana cewa ƙungiyar ta Liverpool sun san cewa 100% Real Madrid tana son ɗaukar ɗan wasan, kuma ba su da niyyar sayar da mafi kyawun ɗan wasan nasa a halin yanzu. Duk da haka, ana kyauta zaton cewa tattaunawa ta sirri za ta gudana tsakanin wakilin ɗan wasan da Real Madrid. Szoboszlai ba zai tilasta barin ƙungiyar ta Liverpool ba, amma zai tafi ne kawai idan ƙungiyar ta Liverpool ta ƙi amincewa da buƙatar ƙarin albashin nasa. Tare da Real Madrid tana cikin shirin tsarinsa da kuma burinsa na nan gaba ƙwallon ƙafa. A nan kuma ɗan takarar neman shugabancin ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona Marc Ciria yana son dawo da ɗan wasa Lionel Messi ƙungiyar a matsayin wani ɓangare na dabaru domin neman siyan ɗan wasa Erling Haaland. Ciria ya ce, "Mun san makoman Messi koyaushe ta kasance tana da alaƙa da Barcelona, kuma domin siyan Erling Haaland dole ne mu dawo da Messi a matsayin abokin hulɗa mai mahimmanci na aikin su tare." Ciria yana ɗaya daga cikin 'yan takara guda huɗu, ciki har da tsohon shugaban ƙungiyar mai murabus na yanzu Joan Laporta, wanda ke fuskantar lashe zaɓen a ranar 15 ga watan Maris. Duk da haka, duk wani yunƙuri na neman siyan ɗan wasa Erling Haaland ya yi kama da labari mai sarƙaƙiya bayan tsawaita kwantiraginsa da ɗan wasan ya yi da ƙungiyar Manchester City har zuwa Yunin shekarar 2034 a watan Janairun shekarar 2025 ɗin da ya sabunta. A halin yanzu Messi kwanan nan ya sanya hannu akan sabuwar yarjejeniyar kwantiragi da ƙungiyarsa ta Inter Miami, kwantiragin da zai ƙare a shekarar 2028, in ji jaridar Cadena Ser. A nan kuma an tabbatar da cewa koci Zinedine Zidane ya cimma yarjejeniya ta magana da hukumar ƙwallon ƙafa ta ƙasar Faransa. Ana sa ran Zizou zai karɓi ragamar horar da 'yan wasan ƙasar Faransa nan da nan bayan an kammala buga gasar cin kofin duniya ta shekarar 2026, in ji Fabrizio Romano. A nan ma dai an tabbatar da cewa ɗan wasa Bruno Fernandes ya buɗe ƙofar komawa ƙungiyar Al Hilal, kuma Manchester United ta shirya domin ta sayar da shi. Mahukuntan ƙungiyar ta Red Devils sun san da cewa Bruno yanzu yana son yaba ƙungiyarsu, kuma kuɗin cinikinsa zai iya kai kusan fan miliyan 100. A baya dai ɗan wasa Bruno Fernandes ya ƙi amincewa da tayin komawa ƙungiyar Al Hilal da dukkan wani tayi na ƙungiyar Saudi Pro League a kasuwar bazarar da ta gabata. An bayyana cewa Bruno bai so ya bar ƙungiyar Manchester United ba kafin a buga gasar cin kofin duniya ta shekarar 2026 nan da muke ciki, kamar yadda jaridar Daily Mail Sport ta rawaito. Rahotanni da dama sun bayyana cewa ƙungiyoyin Barcelona da Atlético Madrid suna sha'awar ɗan wasan tsakiyar ƙasar Portugal Bernardo Silva, wanda kwantiraginsa da ƙungiyar Manchester City zai ƙare a ƙarshen wannan kakar ta bana. An bayyana cewa Juventus da Monaco su ma suna kallon ɗan wasan mai shekaru 31 a duniya, amma an bayyana cewa Bruno na iya jin cewa gasar La Liga ta fi ƙarfi sosai, tare da ganin cewa zai iya fafatawa domin ya lashe kofuna a ƙasar Sipaniya, in ji jaridar Team Talk.